Sauraro, barkamu da sake saduwa da ku a cikin karatun littafin Zuciya da Ƙwanji, kashi na 12. Ranta ya yi mugun ɓaci, gashi bata da matakin ɗauka domin ya kanainaye ta, haɓarsa akan gwiwarta, ya kuma matse tafukan hannunsu da juna. Ita da ta kwashi masifa da neman 'yanci, ga abin da ya fi 'yanci ta zunguro wa kanta. Hawaye ya fara biyo kuncinta. Ya buɗe baki yana mata kallon mamaki kamar bai san me ke akwai ba. Ya ce, "To wannan hawayen na meye?" Ta ce, "Na wannan rungumar da kake min ne, bisa wace alakar zaka dinga haɗa jikinka da nawa?" Kai tsaye ya magantu, "Kin fi ni sanin alakar, na san kuma kina ji a ranki duk duniya babu wanda ya isa ya haɗa jikinsa da naki bai zama abin turba, duk kuwa da fuskar da kika dubi auren mu. Idan ba ni ba, ni maganar wayoyi na nake maka, ba maganar wani aure ba. Kai ma ai ka san auren da yadda aka kullo shi, babu kuma wanda ya isa ya warware wannan kullun." Ta faɗa a gajiye, shi kuma ya ɗora cikin karsashi. "An haɗo da ƙudurorin zuciya a wancan kullun? In an haɗo ki faɗa min, zan yarda abin da nake ji a raina game da ke yau zuciyata za ta haife shi." Ta tari numfashinsa cikin sartin hawaye. "Abdul, kai ka ɗauki wayoyina?" Ya yi zuru kawai yana kallonta. Sai can ya girgiza kai yana murza tafin hannunta cikin nasa. Ta ga rikici da yawa a idanunsa, amma sai ta ɗauke su ƙanana akan wanda ke cin wuta a cikin zuciyarta. Ta haɗiye wani hududin baƙin ciki, sannan ta dubi tsakiyar idonsa ta ce, "Na ji baka ɗauka ba, amma saurare ni da kyau. Zan gamsu ba kai ka ɗauki wayoyina ba idan a yanzu ka yi min abin da ka aure ni a kansa, wato saki. Kwana 14 da 13 ai duk ɗaya ne. Saboda haka sallame ni, sai zuciyata ta nutsu ba kai ka ɗauka ba." Bata damu da sai ta ji muryarsa ba, kawai sai ta kwantar da kai a majinginin kujera. Ya saki hannunta a hankali, sannan ya koma a hannun kujerar da take zaune ya sunkuya, ya fara lasan labbanta har ya kai ga tsotsar harshenta. Ko motsi ba ta yi ba, ba ta yi alamar za ta hana shi ba. In ta gudu ina za ta? In ta nuna masa ƙarfi a matsayinta na wace jarumar? Dan kansa ya zaɓi saurara mata. Sannan ya miƙe yana ɗan kai komo a tsakiyar falon. Can ya dube ta yana riƙe da dunkulallen hannunsa ya ce, "Ni na ɗauki wayoyinki." Ta ɗago cikin sartun hawaye ta ce, "Bisa wace hujjar?" A da ke amsa mata, "Suna da yawa." Ta yi shiru tana kallon sa, can sai ta nisa ta ce, "Abdul." Ya amsa yana kallon ta, ta sauke numfashi ta ce, "Abdul, ka yi wa kanka adalci, ka sallama aure na bisa ka'idar da muka yi. Idan ka saba wa hakan, na rantse maka za ka yi nadama, don ba za ka taɓa jin daɗin zama da ni ba kamar yadda zuciyarka take ƙeƙashe. Me yasa kake tunanin zan lalace a zaɓen zama da kai? Har ka manta shekarun da ka yi a cikin taka duniyar suna duba a cikin tawa rayuwar? Zurfin karatun da ka yi, wannan daban na taɓo, na zo kuma na fika kuɗi. Abdul, wace riba kake hangowa a aure na ba tare da yarda ta ba?" A raunana ya ce mata, "Kin manta Fadima, so baya shawara idan zai yi shuka. Babu ruwansa da wani duban kamata da dacewa. Ko zuciyata ta raya min saba alkawari, ina mata uzurin bata yi wauta ba." Abdul, ta kuma tararsa da hayaniya. "Abdul, ina shawartar ka da ka lura da zuciyarka, dan idan baka sa ta aiki ba to ita za ta saka ka. Ka je, ina tsimayin ka gobe." Ya yi mata duba na 'yan sakanni, sannan ya kaɗa kai ya fice yana ce mata, "Godiya nake." Ta bi shi da kallo har ya ɓace lokacin da gaba ɗaya duniyar ta yi mata kunci da zafi. A falonsa wayan babu Sadiya bare Hindatu, sai ransa ya yi masa zaƙi matuƙa don bai baiwa kwakwalwarsa damar tanadin kwanjin da zai karɓi ƙalubalen Sadiya ba, wadda ke takama da girki gari banza ma, ina kuma ga an taɓa mata shi a irin wannan lokacin. Da sauri ya garkame kofarsa don kar ta dawo, ya shige ɗaki a gajiye ya faɗa gado. Yau ya zunguro wa kansa fitina, ya san kuma ba za ta jijjiga shi da wasa ba. Ga Sadiya, ga Hindatu, ga kuma wadda ta ninke su a tashin hankali ta shanye, wato Fatima. Da yake dama tuni ya shirya wannan yaƙin na Fatima, sai jarumtarsa ta bashi damar bacci a wannan daren, har ma ya sallaci sa tare da miƙa wa Ubangiji kokensa kamar yadda ya saba, ya kuma roƙi Allah ya bashi sa'ar cinye jarrabawar da ya yi masa na jarrabtarsa da matsanancin son Fatima, duk da hatsarin da ke tattare da nuna mata so. Da ya dawo masallaci ma sai ya ƙara mayar da ƙofar ɗakin sai ya rufe, har ƙarfe 9 bai motsa ba. Sadiya ma da ta gaji ta kwaso masifarta ta biyo shi, yana jin ta yayi lub, ta ƙaraci bugun ta kuma shakar wani kullacin ta koma. Cikin sanda ya murgina a gado ya ce, "Duk abin da zaki na daɗi ne yar nan." Har 12 bai motsa ba, kasancewar Lahadi ce, tare da cewar ko su Sadiyar bai sallama da maganar gida ba, bare ita uwar gayyar da sai ya girka ya kusa bata a baki. Kwatsam sai ga kiran wayar kawun Fatima. Ya ɗaga cikin zakuwa suka gaisa, ya ce masa, "Allah ya sa kana gida, yau na ɗauko momi za mu kawo muku ziyara, za mu biya wani guri, nan da awa 1 za mu ƙaraso." Haba, wani matsanancin farin ciki ya lulluɓe shi, ya dinga zuba wa Allah godiya. Babu shiri ya faɗa wanka, cikin sanda ya fice daga gidan ya siyo musu abin motsa baki don neman adalci, sai ya haɗo da su Sadiya.
Fatima kuwa dama baya maganar ta, ya san ta ƙoshi da rikicin da ta tanadar masa. Ya dinga ƙwanƙwasa ƙofar Sadiya tana sharewa, sai kawai ya rabu da ita ya koma kan Hindatu don kamar akan kaya yake. Tsoro yake kar Fatima ta fito ta tsinka shi a tsakar gida. Ƙofar Hindatu a buɗe take, yana shiga suka yi kicibis, kawai sai ya miƙa mata ba tare da ya tanka ba. Fuskarsa kuma babu walwala, ta karɓa tana mamakin irin wannan mazewa. Yana fita ya ga Sadiya a ƙofar ɗakinta tana cika tana batsewa, sai yayi kamar bai san tana yi ba. Yayi fuska ya nufe ta ina cewa, "Me ya faru da tsakar ranar nan kika garkame ƙofa, kuma dan neman fitina kina ji na ina bugawa kika share ni?" Sai ta rasa ma abin da za ta ce masa, ta tsaya tana kallon wannan ƙarfin hali. Bai bar ta haka ba, sai ya miƙa mata nata kasan yana cewa, "Ki zo ki dan gyara min falon can, baki zan yi." Ta karɓa a fusace ta shige ɗaki tana cewa, "Sai ka yi kiran wadda ka kai wa kwanan nawa ta zo ta gyara maka, ai ba yar aiki ka ajiye ba." Ya ji wani sanyi ya ratsa zuciyarsa. Wani lokacin fa tagagi daɗi ne da shi, yanzu da lallaɓa ta yayi da sai ta burkice masa. Awa ɗaya bata cika ba suka suka ƙaraso. Ya sauke su a falonsa da karramawa, ya yi ta ɗawainiya da su har momi ta kai ga zolayarsa. "To ina Zahara'un kake wannan ɗawainiya da kanka?" A ladabce ya amsa mata, "Ɗabbancin azahar ta kwanta, bari na kirawo ta." Ya fice gabansa yana faɗuwa zuwa ɗakin Fatima, bakinsa cike da addu'a kamar akan ƙaya take. Sau biyu ya rankwashi ƙofar sai gata ta buɗe sanye da hijabi don rainin hankali har da kit. Ya dube ta da sama da ƙasa, fuskar nan ta ta ɗib, babu alamar ta taɓa dariya. Ta miƙo masa hannu, sai ya ji ma dariya na neman subuce masa. Kawai sai ya fuska ya ture ta ya wuce ciki. Ya juyo ya fuskance ta yana magana kamar baya so. "Kin ga ban shigo tun safe ba ko? Ban ji daɗin jikina ba ne." Ta kyaɓa baki gami da gyara rikon kit ɗin a hannunta ta ce, "Allah ya sauwaƙe, ina jin ka." Ya share abin da take nufi cikin nuna kulawa ya ce, "Kin ci wani abu ne?" Ta ƙara ɗaura fuska ta ce, "Idan na ƙarasa gida na ci." Ya yi murmushi yana ɗan ja baya yana kallon ta a kaikaice. "Fatima rigima ho! To an yi rashin sa'a yau gidan sun riga ki zuwa. Kawu da momi sun kawo mana ziyara, suna falo na." Alamun tsoro suka bayyana a fuskar ta karara. Ta jefar da kit ɗin ta dafa ƙirji ta ce, "Na shiga uku, yanzu Abdul tona mana asiri za ka yi?" Ya yi saurin girgiza kai. "A'a Fadima, Allah ne da ya kawo su, tun wancan satin yake min maganar za su zo." Ta sulale akan kujera a gajiye kamar wadda ta yi gudun fanfalaki. Ta rabka tagumi tana dubansa, sai kawai hawaye ya fara shitata a idanta. Ya matsa kusa da ita yana girgiza mata kai ya ce, "To kukan fa?" Ta fara goge hawayen, wani na bullowa. Ta juyo hannu ta ce, "Abdul Kawu ba su iya zuwa ba, da wace dabara zaka sallame ni na bar gidan nan a yau ba tare da sun gane me ya faru ba?" Ya dinga yi mata kallon tsabar son kanta da bata lokacinta wajen faɗin maganar da ba za ta yi yiwu ba kuma ba za ta yi mata amfani ba. Ko da yake akan sharafinta take, bata san me ya so ba tunda bata taɓa ɗanɗanar zaƙinsa da ɗacinsa ba, shi yasa take wasa daidai da irin wannan alaƙar da ke samar da shi. Kuma kila ta yi amanna da cewa sai ka ga dama kake yin so, idan ka ga hagu sai ka ki. Amma da yake an ce yaƙi ɗan zamba ne kuma ya yi digiri a kansa, sai ya bayyanar da fuskar alhini sosai yadda duk wayanta sai ta gaskata shi. Ya ce, "Ni ma abin da ya dame ni kenan yanzu. Ina ganin sai dai ki ƙara mana lokaci ko kwana 2 ne kin karɓi girki kenan. Akwai batutuwa da nake so mu tattauna kafin ki tafi. Ba zan rufe ki ba Fatima, ina shakkar dalilin da yasa kike son komawa Alhaji. Zai iya salwantar da darajar ki domin sa. Ban yarda gigin so ne ke ɗibar ki ba, kuma bana yi miki mummunan zaton domin kuɗin sa kike so ki koma can ɗin. To a matsayina na musulmi ɗan uwanki, ina son shawartar ki kafin ki tafi ɗin. Kin fahimce ni?" Ta girgiza kai. "Bana so na fahimce ka, don bana tsammanin shawarar taka za ta yi min wani amfani. Ko ma wani nazari kai akan dalilin komawa ta gidansa, ai dalili duk dalili ne, da na kuɗi da na soyayyar da ma na wani abin daban. Idan ya gamsar da ni ai shikenan, babu abin da ya shafe ka." Ya amsa mata. "Shikenan, yanzu ina muka tsaya da maganar ƙarin kwana 2?" Nan ma ta girgiza kai ta ce, "Ko kwana ɗaya ba zan ƙara ba, idan kuwa na ƙara to sai ka kawo min duka wayoyina." Kawai sai ya haɗe rai ya nufi ƙofa, ya kuma watsar da zancen da suke a kwandon shara ya ce, "Ki zo ku gaisa da kawu, sauri suke." Da sauri ta sha gabansa ta riƙe shi, sai dai ta kasa magana, bakinta sai motsi yake. Ya dubi fuskar ta, ya dubi hannun da ta riƙe shi, sannan ya kuma dubanta da shakakkiyar murya ya ce, "Ba zan jure shakar numfashinki ba, cika niki ban hanya na wuce." Ta haɗiye wani tukukin takaici ko za ta samu damar maganar, amma ya gagara. Ya yi tunanin ya yi maganinta, sai ya tuna su kawu da ke jiran su. Kawai sai ya ture ta ya wuce yana cewa, "Ya rage naki ki san da fuskar da zaki karɓe su. Ni dai na yi alkawarin kina huda ƙofa ni kuma zan yaga." Ya fice ya barta. Duk da cikin rudu take, bata ɗauki lokacin nazarin mafita ba. Da gudu ta bi bayansa tana goge hawaye, sai ya tsaya ta a hanya ya dinga goge mata hawaye da rigarsa, bai damu da cewa farar riga ba ce. A ƙarshe ya rungume ta a ƙirjinsa yana faɗa mata kalaman rarrashi. "Calm down, ki sauƙaƙa wa kanki damuwa Fadima. Duk wannan kuncin ina zatar masa sauƙi. Haƙuri da rashin sa kaɗan ne Fati."
Ya ɗago kanta, idanuwanta a bushe babu alamar hawaye. Ya ƙara murje fuskarta da hannayensa masu taushi, sannan ya ja hannunta suka tafi. Da natsuwarta ta isa ga kawu, fuskarta da walwala sosai suka gaisa, sannan ta koma ga Momi. Ta harɗe mata da shagwabar nuna kewa, ta ce, "Amma dai ba waje na kuka zo ba ko Momi, tunda kuka sauka a ɗakin Abdul?" Cikin jin daɗi kawu ya ce, "Ni dama ba wajen ki na zo ba wallahi, godiya na zo yi wa Abdullahi." Tana satar hararar Abdullahi ta ce, "Da yayi mai kawu? Bayan ya kulle ni ya hana ni zuwa wajen ku, dan Allah kawu gobe a kawo min mota ta." Nan take dama ta samu ga Abdullahi, ya yunkuro cikin ladabi ya ce, "Dan Allah kawu kar a kawo mata, ni bana son yawo, ita kuma na fahimci ba ta son zaman gida. Ni dai idan so samu ne ma ta yi irin wata 6n nan bata fita ba." Fatima na zabga masa harara, kawu na ƙarfafa masa gwiwa. "To dan me za a kasa samun abin da ake da iko? Me za ta fita ta tsinta? Idan dan ta mune na ɗauki nauyin zan dinga kawo Momi duk ƙarshen wata muna zuwa ganinta, ‘'yan uwanta ma za su dinga zuwa." Momi ta ce, "Haka ne, ni ma ban goyi bayan ka bar ta fita barkatai ba. Idan ma ta kama ka haƙura da wata sabgar taka ka kai ta ku dawo tare, sannan ka sanya ido sosai akan masu zuwa gidanka. Duk matar da tarbiyyar ta bata yi maka ba, kar ka ji shakkar komai ka hana ta zuwar maka gida." "Turƙa shi, an kwance min zani a kasuwa," Fatima ta faɗa tana kallon Abdullahi wanda kamar ya kifa saboda gajiya. Babu yadda ta iya, dole ta haɗiye mai tarta, ita ma ta bullo ta wata ƙofar ta roƙon wayar hannun Momi tare da tokaciyar nata sun faɗa ruwan zafi sun tsaya. Nan ma Abdullahi ya sako baki, "Kar ki bata wayar ki Momi, jiya fa aka yi abun, kuma yau ɗin nan zan kawo mata wasu." Nan ma ta kuma shanyewa ta ce, "Momi zo mu je can." Prof ya duba agogo ya ce, "A'a, ta zo mu tafi. Yaya abokan zaman naki, kuna zaune lafiya ko?" Nan ma karab Abdullahi ya ce, "Lafiya kalau kawu. Fatima kira su su gaisa mana." Wani katon abu ya daki zuciyar Fatima, sai ta yi sararo tana duban Abdullahi, amma tana lura da yadda iyayenta suka sa mata ido. Sai kawai ta tashi ta fita ba tare da ta san abin yi ba. A taƙaice ko ƙofar ɗakin kowaccensu bata sani ba. Kawai sai ta tsaya jikin karfen tanki tana ƙananan hawaye. Dama ga ta da arhar kuka. Shi da ya san yayi kullum, babu jimawa sai gashi ba tare da ya girmama laifin da ya yi mata ba, ya hau share mata hawaye ya ce, "Ya haƙuri, zo mu je mu kira su tare." Bai jira amsar ta bai ja hannunta suka nufi ɗakin Sadiya. Da sauri Sadiya ta bar jikin taga ita ma da tata kwallar, dan tuni take leƙen su tun daga rarrashin ɗazu da ya yi mata tana ganin su. Komai ya yi mata ɗaci don ta hango tsabar ƙauna da sadaukarwa a idanuwan Abdullahi na Fatima fiye da zaton mutum. Ya gama mutuwa akan Fatima don ta san Abu Turab, ta san kuma gwargwadon ƙauna ko shauƙin da ke ririta shi. Bata taɓa samun shi a salibe kamar yadda ta gan shi da Fatima a yau ba, wanda komai nasa na nuna ƙauna a gare ta. Idanuwansa, harshensa da sautinsa, wanda duk suna samun umarni ne daga ƙwaƙwalwarsa bayan zuciya ta sanar da ita, sun haɗiye tarin ƙaunar Fatima. Tana jin sa ya dinga bugu, sai da ta yi yaƙi da zuciyarta sannan ta zo ta buɗe ƙofar. Haƙurinta kuma ya gaza don suna shigowa ta hau hayagaga. "Me ya faru zaka kwaso min wannan matar ku shigo min ɗaki?" Da sauri Fatima ta kalle shi, amma da yake a kula take sai ta gaza barin sa ya ɗauki mataki. Ta yi taranga humar tsoma baki. "To, aukare ne shi da zaki ce yana miki ihu? Kin ga kuwa ko ni da nake da kasan abinci kawai a gidan nan muke kafaɗa da ƙwallon ƙafa, ai ba zan ce haka ba." Da sauri Abdullahi ya sa hannu ya rufe bakinta, sannan ya ɗora yatsansa akan labbansa ya ambata mata, "Shh." Nan take ta karɓi umarninsa cike da shakkarsa har ya fahimci hakan, don haka ya ɗora don ya rage mata tsoron cikin zuciyarta. "Kar ki kuma yarda wannan maganar ta haɗa ki da wani a cikin gidan nan. Ki bar su kawai su shafta iyakar fahimtar su su fassara. Ba na son ki ƙara Musa wa kowa, kin ji? Da abinci kawai kika tsira a wajena, ni kuma ina kwanan kallon ƙwallon ƙafa ranar girkin ki. Duk da haka muna zaune lafiya, babu wanda ya san cikin mu, kin gane?" Ta kaɗa kai kawai. Sannan ya juya ga Sadiya ya ce, "Kina da lokacin da zan ci gaba da yi miki ihun ko na yi gaba?" A tunzura ta ce, "Ba ni da shi." Kai tsaye ya fici Fatima suka fice. Sadiya kuma na yi musu Allah ya isan keɓewar da suka yi a ranar kwananta. Suna fita Fatima ta turje ta runguma hannu ta ce, "Abdul, idan ita ma waccan ka san baka isa da ita ba, kar ka ƙara kai ni wajenta ta wulaƙanta ni, don wannan masifar ta suna ɗaya daga cikin abin da ya sa na ƙaguna bar gidan nan." Sai ya ji wani irin takaicin su Sadiya ya dake shi, wato su za su taimaka wajen mayar da shi baya a yaƙin da yake, to wani mataki zai ɗauka a kansu? Da tunanin matakin ya kaɗa mata kai. "Ya haƙuri, zo mu je, Hindatu ba halin su ɗaya da Sadiya ba." Hakan ce kuwa ta kasance, domin Hindatu fuskar ta ko ɗaya bata nuna alamun ɓacin rai ko farin ciki ba. Ta nuna wa Fatima kujera tana cewa, "Sai yau ka gama damar yi mata faɗin da abin da take yi ba ta kyautawa." Muryarsa na bayyana farin ciki ya ce, "Me take yi?" Kai tsaye ta amsa shi, "Kunshe kanta a ɗaki mana, ta haramta wa kanta mu'amala da mu. Ai Fatima zama na har abada ya wuce zaman ƙarya. Duk wanda Allah ya haɗa ka irin wannan zaman da shi ya zama ɗan uwanka, wanda na tabbatar ko kore wannan 'yan uwantakar to ba za ka iya kore hisabin da za a yi muku ranar da za ku tsaya a gaban Allah ba."
Abdullahi ya ji daɗin kalaman Hindatu har cikin ransa, don haka yake satar kallon Fatima wadda ta fara murmushi da alama kuma za ta magantu. Don haka zuciyarsa ta fara ɗarɗar na tsoron abin da zai fito bakinta. Ta ce, "Kin gamsu da abin da kika faɗa?" Hindatu ta gyaɗa kai. Kai tsaye Fatima ta ɗora da cewa, "Na so mu yi wannan zaman da kike mana sha'awa, sai dai ba ku bani wannan damar ba. Shin ke kin kuɓuta daga naki hijabin ne da kike son musguna min ta hanyar yaya irin alaƙar da ke tsakanina da Abdul a wajen bakinki? Na ji ki sau uku kenan kina faɗa mutane baya kwana da ni. Ban san me ranku yake faɗa muku ba har kuka ɗauki wannan makamin da za ku iya yaƙata da shi, alhalin ba ku san komai ba tsakaninmu." Hindatu ta yi tsuru tsuru cikin kunya, sai dai Abdullahi bai nemi shiga maganar su ba. Auna fahimtar Fatima kawai yake, dan tuni ya san wace ce Hindatu. Tana da saurin fahimta kuma tana da ɗaukar laifi idan an gabatar mata da shi. Matsalar ta surutu kamar Zahra'un baban Zainul Abidin. Da Hindatu ta gama motsin borin kunyarta, sai kawai ta ɗauki laifin. "Duk hakan ta faru ne a cikin hira, amma ba wai don in yaƙe ki ba. Ina tsammanin kuma karɓar da kika yi mana ce ranar da muka fara shiga ɗakin ki ta buɗe wannan ƙofar. Sai dai ba zan kasa baki haƙuri ba, hakika ban kyauta miki ba." Fatima ta gyaɗa kai cikin murmushi ta ce, "Ya wuce, ni ma ku yi haƙuri da karɓar da na yi muku wadda ta sosa ranku, tare da cewa bana kaɗaita kaina don na musguna muku, kawai dai ɗabi'a ta ce." Hindatu ta yi dariya cikin zolaya ta ce, "Za ki ware tunda kika sami Mr. Parrot." Duk suka yi dariya, sannan Abdul ya ɗora, "Mahaifanta ne suka zo, shine muka zo gayyata ki ku gaisa, da fatan babu matsala." Da sauri ta miƙe tana cewa, "Haba, babu komai, mu je." Ta ɗauko hijabi ta fito suka rankaya. Dama Hindatu mace ce mai kara da ɓoye ɓacin rai, don haka da ladabinta sosai ta gaishe da su kawu, yayin da Abdullahi ya bayar da uzurin Sadiya na wanka. Masu sauraro, anan za mu tsaya da karatun littafin Zuciya da Ƙwanji kashi na 12, sai kuma a na gaba idan Allah ya sada mu.